Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, babbar magana, bayan Tinubu ya sauke Christopher Musa da yunƙurin juyin mulkin da aka yi a Najeriya, abu sai ƙara zafi yake, kamar yadda a yanzu haka asiri yana nema ya tonu akan wasu 'yan Boko Haram. Bayan yunƙurin juyin mulkin da aka yi da kuma sauke Christopher Musa da aka yi daga shugaban sojojin ƙasar Najeriya. A yanzu haka, mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za ka ji cikakkun rahotannin da za mu kawo maka a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Labarai da ɗumi-ɗumin su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Najeriya, wanda ya kamata a ce, mai sauraro, in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Najeriya, to yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a yanzu haka labari yana ta yawo a kafofin sada zumunta akan cewa ana yi wa Tinubu yunƙurin juyin mulki, kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa suna alfahari da wannan magana. Domin babu shakka mutane da yawa a yanzu haka 'yan Najeriya suna fatan a yi juyin mulki sakamakon irin mulkin da ake gudanarwa a ƙasar Najeriya. Bayan yunƙurin juyin mulki da sojojin Najeriya suka yi yunƙurin yi wa Bola Ahmed Tinubu, kwatsam kuma sai aka wayi gari ya sauke yawancin sojojin ƙasar Najeriya ɗin, ya ɗora sababbi. Hakan ne sa mutane da yawa suka bayyana cewa Tinubu tsoro ya ji kada a yi masa juyin mulki. Inda a yanzu haka, mai sauraro, ya sauke Christopher Musa, ya ɗora wani sabon shugaban sojojin ƙasar Najeriya ɗin. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun rahotannin. Ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakken rahoton, ka saurara.
Boko Haram na amfani da jiragen yaƙi mai maras matuƙi wajen kai hare-hare, ya kamata a duba tsaron sararin samaniya, saƙon Zulum ga gwamnatin tarayya. Gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta gaggauta sake duba tsarin tsaron sararin samaniyar Najeriya bayan da 'yan ta'addan Boko Haram suka yi amfani da jiragen yaƙi matuƙi wajen kai hari a sansanin soji a jihar. Zulum ya bayyana haka ne a ranar Juma'a a garin Mafa, inda ya nuna damuwarsa kan sabon salon da 'yan ta'adda suka samu na amfani da shi, yana mai cewa hakan ya nuna irin gibi da aka samu a harkar tsaro a sararin samaniyar ƙasar. Abin da nake so na jaddada shine batun jirgin yaƙi mai mara matuƙi, wannan abu ne mai tayar da hankali. A kuma an shaida min cewa an yi amfani da irin wannan jirgi wajen kai hari. Yawaitar irin waɗannan jirage, musamman a hannun 'yan ta'adda da ba gwamnati ba, babbar barazana ce ga ƙasa baki ɗaya. Dole mu ɗauki mataki kafin abin ya lalace, in ji Zulum. Ya ƙara da cewa wannan lamari ba na jihar Borno ba ne kaɗai, illa ce ga tsaron ƙasa baki ɗaya. Gwamnan ya buƙaci jami'an tsaro da su ƙara ƙarfafa dabarunsu wajen kare iyakokin ƙasar da tsaron sararin samaniya. Zulum ya kuma yaba da jajircewan dakarun soji tare da kira ga al'umma su gaba da baiwa hukumomin tsaro bayanai masu amfani kan duk wani abin da suke zargi a yankin su. A cewar gwamna, akwai rahotannin sirri da suka nuna yiwuwan kai hari a Mafa, kuma an sanar da hukumomin tsaro tun da wuri. Ya ce lokaci ya yi da gwamnati ta jiha, ta tarayya da rundunar soji za su haɗa kai don gano gibin da ke cikin tsarin tsaro. Umar Abdullahi Isa.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Sannan bayan haka, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kuka saurari wannan bidiyo ɗin, Kun ji yanayin yadda Boko Haram suka canza salo na kai hare-harensu akan al'umma. Da sukan yo dandazo su ɗauko makamai su shigo cikin gari, su zo su kakkashe al'umma ko su shiga kasuwanni ko kuma su kawo hari da daddare ko kuma su maƙala bama-bamai jikin mutum ya zo ya ƙona baƙin wake ko kasuwa ko masallatai ko wasu wurare masu mahimmanci, ko kuma inda mutane ake samun dandazon al'umma sai su zo wajen su kawo hari. To yanzu duka abubuwan sun canza sabon salo, yayin da kullum ƙoƙarinsu su samo hanyoyi sababbi na zamani wanda za su dinga amfani da wa'annan hanyoyin suna cutar da al'umma. Na daga cikin hanyoyi na zamani wanda wa'annan bayin Allah suka samu don su zafafa kai hare-harensu akan al'ummar musulmi shine yanzu sun fara amfani da durum-durum irin jirgin nan mara matuki suna kawo hare-hare cikin al'ummar musulmi. Wannan a jiya Juma'a sun kai hari a wani gari inda ake ce ma Mafa a nan dai jihar Borno da Dukwa. To kaga wannan abin tashin hankali ne ga al'ummar musulmi, kuma wannan ba abu ba ne wanda ya kamata ga musulmi su yi shiru a kan shi. Abu ne wanda ya fi ƙarfinmu kuma yana neman ya fi ƙarfin hukuma. Saboda haka muna kira ga al'ummar musulmi, wallahi summa tallahi mu duƙufa wajen addu'a. Kowa ya san haɗarin irin wannan jiragen, tunda a wurare da dama ana amfani da su a duniya, kowa ya san ta'adin da suke yi ma al'ummar musulmi. Kuma kaga wa'annan mutanen kawai wa'annan jiragen sako su za su dinga yi kawai suna faɗawa kan al'ummar musulmi. Ba wai targeting ɗin wuraren gwamnati ne za su yi ba, tunda kun san wa'annan mutanen maƙiyan al'umma musulmai ne kuma maƙiyan gwamnati. Saboda haka da gwamnatin da mu karan kanmu wallahi ba wanda za su bari, kowa ma hari za su kai. Ai a Mafan da suka kai an ce maka sun kai harin ne a gidan gwamnati, akan al'umma ne. A duk kwaɗin ce maka aka yi wata ma'aikata ce suka yi target ɗinta. Kaga dai dukkan al'umma ne. To saboda haka wallahi summa tallahi idan wannan fitinar da ake ganinta ba fitina ba ce wadda za a yi shiru. Kuna kallo ko su wa'anda ƙasashen da suka ci gaba irin su Amurka da suke yawan amfani da irin wannan jiragen, sai sun auna wuraren ma da za su kai hari inda 'yan ta'adda suke, amma ana samun mistake, irin wannan jirage yana faɗawa inda ba na aka tura shi. Wannan jirage masu haɗari wanda samun irin na'urori masu kakkaɓo jiragen sama sai an yi da kyar su kansu suke iya kakkaɓa irin wa'annan jiragen. To ballantana Najeriya wanda yake kun ga shugabanninmu yadda suke kashe-kashen da ake mana ba damuwarsu ba ne. To yanzu gashi gwamnan jihar shi da kanshi ya ainihin nemi shugaban ƙasa da ya ɗauki mataki. Ba wai sojojin ba sa ɗaukan mataki ba ne kamar yadda shi yake furtawa, amma dai a ƙara ɗaukan mataki fiye da na da, domin abubuwan suna canza salo-salo. To, Malam gwamna, da kai da ire-irenka, wallahi a yanzu ɗarɗar ɗin da ake yi ba wai mu talakawa ba, wallahi ku kanku kun shiga uku. Tunda wa'annan jiragen za su iya cilla su a gidajen gwamnati, za su iya cilla shi a majalisu na jiha, kai daga inda suke suna iya kai hari zuwa mafi nisan wuri da wa'annan jiragen. Za su iya kai hari daga nan har wasu jihohin inda ba nan jihar Borno ɗin ba, ba kuma Damaturu ba. To kaga wannan abin tashin hankali ne, ba za ka san cewa za a cillo maka shi ba. Kuma mutanen nan ba tantance al'umma za su yi ba, tunda daman su kawai su daman su sun kaddamar da yaƙi ne akan al'ummar musulmi. Saboda haka mu yanzu musulmi abin da ya rage mana mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dan gaskiya mun saba ma Allah matuƙa, mun kuma saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahi irin iya shegen nan da ake yi Najeriya na taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da taɓa janabin shi da iskanci.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka Dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai. Domin mutane da yawa a halin yanzu sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke sauraron waɗannan labarai akan irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasar Najeriya. Domin mai sauraro, ka san cewa mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu akan abin da yake tsakanin Najeriya da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda wasu da yawa suna ganin cewa muddin aka yi juyin mulki a Najeriya, to za a samu ci gaba tamkar ci gaban Najeriya, tamkar ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar. Domin idan ba za ku manta ba, mai sauraro, ka san cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar da an bayyana cewa babu wani ci gaba da ake samu, amma sakamakon juyin mulkin da aka yi, Allah ya kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Hakan ne sa mutane da yawa a yanzu haka daga ƙasar Najeriya suke bayyana cewa ya kamata a ce ita ma ƙasar Najeriya a yi juyin mulki, ba don komai ba illa ganin yadda al'amura suke tafiya a ƙasar Najeriya na rashin ci gaba, da yadda mutane da yawa suke ganin cewa ya dace a ce an ƙara kawo wasu al'amura waɗanda za su kawo ci gaba a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. To a yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotanni da ka saurara a halin yanzu? Haka zalika, a matsayinka na ɗan Najeriya, kana fatan a yi juyin mulki ko kuma ba ka fatan a yi juyin mulki? Domin mutane da yawa a halin yanzu suna bayyana ra'ayinsu a dangane da yadda suke gani ya dace a ce an yi juyin mulki a yanzu haka a ƙasar Najeriya ɗin. Wasu kuma da yawa suna bayyana cewa ba sa so a yi juyin mulki a ƙasar Najeriya ɗin. To kai yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda muka kawo maka waɗannan rahotannin? Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.